Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ake zargin an masa sihiri to ya samu ganyen magarya guda bakwai, ganyen magarya ƙwaya bakwai, a niƙa su tsakanin dutse guda biyu ko ƙarfe guda biyu ko dai turmi ko abin da ake niƙa kwalli, a zuba su a cikin ruwa da zai isa wanka, a karanta ayoyi kamar haka: Suratul Baqara aya 5 ɗin farko, alif lam mim zuwa muflihuna. A karanta ayatul kursiyu, a karanta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, duk a cikin Bakara ne. A karanta amanar rasulu har zuwa ƙarshe. A karanta ayoyin nan na sihiri: wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma ya'fikuna fa waqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'maluna fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirina. A karanta qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu as-sahirun. A karanta kuliya, a karanta qul huwallahu sau uku, falaki sau uku, nasi sau uku, da fatiha a ciki. Waɗannan ayoyin da na faɗa da wasu makamantansu su ne annabi ya ce ayoyin da suke karya sihiri. A karanta a cikin ruwan, shi mutumin da ake zargin an masa sihirin ya rinka wanka da shi safe da yamma. Wannan ganyen magaryan ya wanke jikinsa da shi da yamma, da safe ma ya wanke jiki. Duk sihirin da aka yi mutum da ikon Allah sai ya karye, sai dai in su jaddada. Wannan shine magani na karya sihiri da annabi ya gaya mana alaihi salatu wassalam. Mafi sauƙi yana nan a cikin littafin nan, addu'a warruqa min alkitabi was sunna.